Su bibiyar gidan talabijin na Bakandamiya TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Hududullahi. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan jihar Gombe, inda muke tare da Profesa Rashid Abdulganiyu, malami a jami'ar jihar Gombe kuma malamin addinin Islama a Najeriya. Ku biyo mu don jin yadda shirin namu na wannan mako zai kasance.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo da sauraren mu a daidai wannan lokaci, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan mutan aljanna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙara ba mu wannan dama da muka sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai muhimmanci wanda yake faɗakar da mu akan iyakokin Allah da kuma ƙoƙarin sanin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana jagora a wannan rayuwa kuma ya datar da mu bayan mutuwa. Idan ba a manta ba, muna karatu a cikin littafin Muharramatun istahana biha nas yajibu alhadaru minha, wato abubuwan da shari'a ta haramta amma mutane suna sakaci a kansu, wanda ya zama wajibi a yi faɗakarwa, a yi gargaɗi a kansu, wanda shehin malami Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, ya tattara ya wallafa. A cikin abubuwan da suka gabata a darussanmu shine wasu abubuwan da shari'a ta kira su da manyan laifuka, har wasu ma shari'a ta kira su da shirka, amma kuma muga cewa mutane suna cikin sakaci a wayannan babubuka wanda muka yi faɗakarwa a kansu a darussan da suka gabata. Da izinin Allah yau za mu ci gaba daga taken da malam ya yi, kamar babi kenan da yake cewa, ko fasali da yake cewa alhalifu bi ghairillahi ta'ala. Daga cikin abubuwan da shari'a ta haramta amma mutane suna sakaci a kansu, har wayannan abubuwa suka dawo musu kaman ba komai ba, saboda abin ya zama ruwan dare, har mutum baya ma tunanin cewa abin da yake yin nan laifi ne ko kuskure ne a mahangar shari'a. Daga ciki akwai alhalifu bi ghairillah, rantsuwa da wani kuma bayan Allah. Mutum ya tashi rantsuwa ya rantse da wani kuma bayan Allah. Malam ya fara da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yaqsimu bima sha'a min makhluqatihi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan rantsuwa da abin da ya so cikin halittunsa subhanahu wa ta'ala. Allah yana da halittu wanda ya rantsuwa da su. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da fitowar alfijir, ya ce walfajir, ya yi rantsuwa da dare, dare da ke 10 farkon watan Zulhijja, ce wa layalin ashir, ya yi rantsuwa da shaf'i da wal witr, ya yi rantsuwa da dare, wal laili idza yaghsha, ya yi rantsuwa da wuni, wan nahari idza tajalla. Saboda haka Allah ta'ala ya yi rantsuwa da abin da ya so cikin halittunsa. Wani lokacin ma ya yi rantsuwa da kansa tare da jingina cewa shine ubangijin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka za mu tambaye su gabaki ɗaya. Sai haka Allah ya yi rantsuwa da kansa kuma ya rantsuwa da wasu daga cikin halittunsa.
Wannan da muka faɗa babi ne kawai na misali, wa illa suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. Saboda haka Allah ta'ala yakan zaɓa cikin halittunsa ya rantsuwa da su don ya nuna girman wa'innan halittun ko kuma jawo hankalin bayi akan wannan abin, cewa wani abu ne da ya kamata a sake tunani a kai, imma don girmansa ko kuma don gwanintan Allah wajen wannan aikin. Malam sai yake cewa wa ammal makhluqat fala yajuzu lahu an yaqsima bi ghayri Allah. Amma cikin halittun Allah baya halatta gare su su yi rantsuwa kuma ko da wani koma bayan Allah. Allah yana da ikon ya yi rantsuwa da abin da ya ga dama cikin halittunsa, amma bai ba da halittu bayansa, bai ba su daman su yi rantsuwa da wani abin koma bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Malam yake cewa wa mimma yajri ala alsinati kathirin minan nas alhalif bi ghairillah. Malam yake cewa cikin abin da ya saba yake wato yawaita gudana a harsunan mutane, rantsuwa da wani koma bayan Allah. Misali mu a nan ƙasar Hausa, abu ne mai sauƙi idan mutum zai rantsuwa ya kaji yana cewa aradu, yana rantsuwa da aradu, ko kuma ya ce yana rantsuwa da wai ƙwaron ƙwasa nasa. Irin waɗannan kalmomi, akwai waɗanda ma suna rantsuwa ne da wani da suke ganin darajarsa cikin halittun Allah fa. Bal akwai masu rantsuwa da rawanin sarkin garinsu. Malam ya ce duk wannan yana nan ya yaɗu a harsunan mutane. Wal halfu naw'un min at-ta'zimi la yaliqu illa billah. Rantsuwa da wani abu ko kuma rantsuwa wani nau'i ne na nuna girmamawa. Duk abin da ka rantse da shi kana ganin girman abin ne. Saboda haka amma fa rantsuwa a mahangan shari'a wata girma ce da ake bayarwa wanda ba wanda ya cancanci wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya cancanci a girmama shi da wannan rantsuwar kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, mala yake cewa an Ibn Umar marfu'an: ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa ala, ku saurara, ku kasa kunne ku ji, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Lallai Allah ta'ala yana hana ku, mana ya hana ku ku yi rantsuwa da iyayenku. Mutum ya rantsuwa da kakan kakansa, wannan duk Allah ta'ala ya hana ku. Sai annabi ce man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda yake so ya rantsuwa cikin to ya rantsuwa da Allah, ma'ana da Allah shi kadai. Aw liyasmut, ko kuma ya yi shiru. In dai zai rantsuwa da wani koma bayan Allah, to gwanda masa ya shiru. Amma dole zai yi rantsuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi da sunan Allah, ya rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan nukta ce da ke da muhimmanci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalinmu akai. Kazalika an karɓo har wa yau daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya rantsuwa da wani koma bayan Allah, to yayi wa Allah kishiya. Sabida haƙƙi ne da Allah ta'ala ya bar wa kansa, shi kaɗai ne mai wannan haƙƙin, bai ba wani cikin halittunsa haƙƙin a yi rantsuwa da shi ba. To saboda haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya rantsuwa da wani koma bayan Allah ko da wani abu koma bayan Allah, tabbas ya riga ya shirka, ya yi wa Allah kishiya a wannan babin. Kadhalika wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa bil amanati falaysa minna, wanda ya rantsuwa da amana baya daga cikin mu, saboda amana ai ba Allah ba ne. Saboda haka mutum ya ce na yi rantsuwa da amana ta kaza, a'a, wannan ba a yi. In za ka yi rantsuwa sai dai ka yi Allah shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya irin wannan rantsuwa to baya daga cikin al'umma ta, baya daga cikin mu, tunda mu abin da addini ya karantar da mu bisa ga karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ba mu rantsuwa da wani koma bayan Allah. Malai ce saboda haka fala yajuzu al-halif bil ka'bati wala bil amanati wala bil sharafi wala bil auni wala bi barakati fulanin wala bi hayati fulanin wala bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ke cewa saboda haka ba a rantsuwa da Ka'aba. Ce ya kalli Ka'aba sai ce na rantse, ko kuma ya zai rantse ce na rantse da Ka'aba. Bal ma akwai wasu da haka suna rantsuwa da maqamu Ibrahima, ce na rantse da maqamu Ibrahima. Wala bil amana, kuma baya halatta mutum ya rantsuwa da amana, ya ce saboda girman amanan tsakanin wani da wani da wani, to na rantsuwa da wannan amanar don ya nuna girman amanar. Wannan bai halatta ba cikin shari'a. Wala bi sharaf, mutum ba zai yi rantsuwa da wato daraja ta asalin mutum ba, daga ina ya fito, daga me danginsa. Saboda haka sai ya zo ya ce ai na yi rantsuwa da darajan gidan su wani ko da darajan wani. Wala bil auni, kazalika mutum ba zai yi rantsuwa da taimako ba, to ina rantsuwa da tallafi da wani zai yi ko da taimakon da wani zai yi. Wala bi barakati fulani, kazalika baka yin rantsuwa da albarkan wani, ka ce na rantse da albarkan da Allah yi wa wani, ko na rantse da albarkan da wani yake samu. A mahangar shari'a wannan duk ba daidai ba ne, wanda ya kamata al'umma su gyara. Kazalika mala yake cewa kazalika ba a rantsuwa bi hayati fulani, ce na rantse da rayuwan wani. Wala bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam, kazalika a shari'ance baka yin rantsuwa da jahin annabi, bi ma'ana daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, baka rantsuwa da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na da daraja, bal a cikin halittun Allah kakaf ba wanda yake da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah da ya turo shi, sannan kuma da shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya idar da sako, duk ba inda suka baka daman ka yi rantsuwa da wani abu kuma bayan Allah. Saboda haka komin darajar halittar Allah mafi kololuwa shine annabi sallallahu alaihi wasallam, to baka rantsuwa da darajarsa tunda annabi ya hana. Yake cewa wala bi jahil waliyyi wala bil aba'i wal ummahati, kazalika ba za mutum ba zai rantsuwa da darajan waliyi ko da makanin wane cikin waliyai, na rantse da wannan makaminsa da darajarsa. Wala bil aba'i, kazalika ba a rantsuwa da iyaye, ce ya rantsuwa da mahaifinsa ko kakan kakansa ya rantsuwa da shi. Wal ummahat, ko kuma iyayensa ta ɓangaren uwa, ya ce ya yi rantsuwa da mahaifiyarsa ko kakarsa ko kakar kakar kakarsa ɗin nan, shi ya yi rantsuwa da ita. Wannan shari'a ba ta yadda ba. Amma wala bi ra'sil auladi kulla dhalika haramun, Kazalika mutum bai zai rantsuwa da kayan 'ya'yansa ba. La'alla gurin Malam Bahaushe wa ila zahiri yana cewa wannan babu yawa, amma akwai wasu da mutum yana tunanin wannan kayi na yaran nan ai kai ne da bai san komai, bai san abin nan sabon Allah ba, sai da kana ganin wannan kan na da daraja, sai da haka mutum zai iya dafa wannan kai wa yana addu'a ko yana roƙon musu kaza, wanda ko kuma har ya kai ga cewa ma yana iya rantsuwa da wannan. Inda kana roƙon musu Allah ne kana wannan, za a ce alkhairi kake yi, ko taɓa kansu don ka jawo su jiki, duk wannan shari'a ta zo da shi. Amma ya kai ga cewa kana ganin tunda wa'annan kayuka ne da ba su saɓon Allah, kana ganin tsabtatattun abubuwa ne, sai ka kama rantsuwa da su, wannan kuskure ne a shari'a, wannan kuskure ne, bal haramun ne. Wa man waqa fi shay'in min hada, to duk wanda ya fada cikin irin wannan, ya rantsuwa da wani koma bayan Allah, mun tabbatar ya aikata haramun kuma ya yi laifi, wanda laifin da ya kai Allah ta'ala ya hukunta shi tun a wannan duniya, balle a gobe kiyama. To amma Allah cikin faɗin rahmarsa subhanahu wa ta'ala yakan bar mana ƙofan da za mu iya bi mu kuɓuta idan muka yi kurakurai. A sa mana kafara ta in kai kaza ga kaza, in kai kaza ya shafe ma wannan. Innal hasanati yudhibuna sayyi'at. To malam sai ke cewa wanda ya riga ya fada ko ya taɓa yin irin wannan, ga abin da yake kansa, abin da zai fa kaffaratuhu an yaqula la ilaha illallah. Annabi ya ce abin da zai shine ya faɗi la ilaha illallah, ya dawo da kalimar tauhidi. Kama fil hadithi sahih, man halafa faqala fi halifihi billati wal Uzza falyaqul la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantsuwa da Lata da Uzza, cikin manyan gumaka ne da mutanen Makka ke bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantsuwa da wayannan, to ga abin da yake a kansa. Ya ce falyaqul, to ya faɗi cewa la ilaha illallah. Ka dawo da kalmar to ka ce la ilaha illallah. Malamai suka ce shin da zaran ya faɗi ko ya rantsuwa da wani kuma bayan Allah ya kafirta kenan? Shi yasa annabi ya ce kafararsa shine ya sake yin kalmar shahada. Wasu malamai suka ce wanda la'allan shi yafi zahiri, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi a nan shine wanda ya haka imma bisa ga jahilci, sai aka lakkana mai batun tauhidi ya koma tauhidi, ko kuma ya yi hakan ne da ganganci, ya sani, ya san hukuncinsa cewa shari'ar musulunci ba rantsuwa da Allah, da gangan sai rantsuwa da wani abu. Sai irin wannan malamai suka iya yanke masa hukunci cewa ya kafirta, saboda yanzu yana ƙoƙarin halatta abin da shari'a ta haramta. Tayyib, malam sai yake cewa annabi ya ce falyaqul la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah. Idan abin da yayin nan ba wai yana nufin saba wa umarnin shari'a ba ne. Malamai suka ce to abin da ake so ake nufi shine abin da yayin nan kuskure ne. To faɗin la ilaha illallah na farko yana jaddada tauhidi, na biyu kuma yana zame masa kafara ga abin da ya aiwata na kuskure. Malai yake cewa wa ala minwali hadha al-bab aidan adadun min al-alfaz ash-shirkiyya wal muharrama. Malai yake cewa cikin abin da zai bi sawun wannan haramci da shari'a ta yi akan rantsuwa da iyaye ko wanda abu koma bayan Allah subhanahu wata'ala, daga ciki akwai wasu lafuza cikin abubuwan da duk za su iya ɗaukan wancan ma'ana na hani. Akwai wasu lafuza da yadda ake furta su akwai nau'i na shirka a ciki.
Ko kuma akwai nau'i na cewa wannan abu ne da ke tallata abin da shari'a ta haramta. Allati yatafawwahu biha ba'dul muslimina, wanda wayannan lamura wasu daga cikin al'ummar musulmi zaka ji suna faɗan wannan. Kalmomi ne na shirka, amma su suna faɗa, wani lokacin ma wasu ma ankara ba. Ya za mu yi da irin wannan? Malai yake cewa sai su yawaita faɗin a'udhu billahi wa bika. Malai yake cewa min amthilatiha, daga cikin misalin irin wannan lafuza marasa kyau, mutum ya ce ina neman tsarin Allah da kai, bi ma'ana ina neman tsarin Allah da yanda nake neman tsarin Allah da kai. Wannan kuskure ne. Kadhalika ko mutum ya ce ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ce na dogara ga Allah da kai. Ai ko a wasu ma muna da wani abu makamancin wannan, sai ce na dogara ga Allah da kai. Wannan kuskure ne. Amma da zai ce na dogara ga Allah sannan kai ma fa ina dogaro gare ka kamar abu kaza, ba sai da ya tabbatar wa Allah haƙƙinsa sannan ya faɗi haƙƙin jama'a, wannan za a iya ba shi damar yin hakan. Malam yake cewa kadhalika wannan duk da muka faɗa a babin haƙƙin Allah ne, hada min Allah wa minka, sai ya samu abu ya ce kai wannan daga Allah ne kuma daga gare ka ne. Kaga dai duk dai kuskure ne. Ko mutum ya ce ana bari'un minal Islami ya khaibatar dahar, ko kuma mutum ya zo ya ce shi ya barranta daga musulunci. Abin takaici wani lokaci sai ga mutum ya yi wannan waye a babin wasa ne. Kada kullu ibaratin fiha sabbu dahar, kadhalika hukuncin nan ya shafi duk abin da mutum zai sai ta zagin zamani, ya zagin yanayi, sai wannan yanayin nan bai kawo alkhairi, wannan yanayi, wannan a'a, kakka yi wannan. Mithlu hadha zaman, hadha zamanun aw zamanu su'in, ko mutum ya tace ka wannan zamanin da muke cikin nan zaman mummunan zamani ne, wanda da yawa daga ciki suna faɗa irin wannan zamanin da ke ciki kana dura masa ashar. A'a, baya daga cikin ladabi. Mala yake cewa ko kuma wa hadihi sa'atu nahsin, ce kai wannan yanayin da ake ciki yanayi ne da ake shan, wannan yanayi na wahalar da mutane, wannan yanayi, wannan yanayi, wannan yanayi, ko wannan zamani, wannan zamani, wannan zamani. Ko kuma daga cikin mutum ya ce az-zamanu ghidarun wa nahwu zalika, ya ce wannan zamani, zamanin nan tana yaudaran mutum. Wai zamani fa yake, ka wannan zamani na yaudaran mutum. Duk wayannan malam ya ce wasu lafuza ne da bai kamata musulmi a ce yana fidda su ba. Zalika li anna sabbat dahri yarji'u ala Allah alladhi khalaqa ad-dahr. Saboda haka da mutum zai zo yana zagin ɗabi'a da zamani ko yanayi, to wannan babban kuskurensa bai gane cewa ai wannan abin da yake zaga na Allah ne subhanahu wataala.
Shirin Hududullahi kenan na wannan mako daga Malam Dr. Abdulrashid Ganiyu, malami a jami'ar jihar Gombe a Najeriya. Ku biyo mu a wani mako don jin yadda wannan shiri zai kaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV daga Gombe a Najeriya.